Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da safiya, barka da sanyi da zafi duka. To, masha Allah. Wannan bidiyo da nake a yanzu, bidiyo ne da yake da zai mana bayani akan yanda mutum zai swapping Core ɗinsa idan yana buƙata. Mutum ya yi swapping Core ɗinsa ya sayi wato coins ɗin Ice Cream da kuma Young Parrot Member da Shadow Swap. Wanda wannan abubuwa guda ukun da na lissafa, da yawa mun san cewa su ma suna collaboration ne da Core DAO. Before a yi launching sun faɗi waɗannan project guda ukun za su shiga cikin, za su tafi da su a blockchain ɗinsu, wato za a yi swapping idan mutum yana so zai swapping ko ya sayi wannan coins ɗin, ko kuma ya sayi. Akwai project da dama dai da za su zo su shiga cikin, su zo su shiga cikin Core blockchain. So an yi launching mun gani, kuma ga su sun fara aiki. Duka wannan abubuwan suna kan Core blockchain. Daga jiya ina ga ko shekaran jiya ne aka fara wannan trading ɗin. Amma gaskiyar magana ita ce a nan akwai risk sosai. Ba wai ina magana dangane da wannan Young Parrot da kuma Ice Cream Swap da Shadow Swap ba, ba wa'innan coins ɗin ba. Akwai wasu coins da ake zuwa, shi yasa matsalan DEX kenan, rug pull, scammers za su zo su yi ta ɗaura fake coins a kan wannan blockchain ɗin saboda me? Su yi attracting mutane don su siya. Amma daga ƙarshe cikin 24 hours za su iya guduwa, ko cikin 74 hours, ko kuma kwana ɗaya, biyu haka su iya guduwa. Idan suka gama attracting mutane, suka gama pompa abu, sai zo su dumpa shi, su zare liquidity, su gudu, su bar mutane da tarkacen coins ba tare da liquidity ba. Saboda haka mutum sai ya yi taka tsantsan sosai. Kamar yadda nake bayani a cikin wannan bidiyon, tabbas wannan trading ɗin yana da high risk, amma akwai high profit da yawa. High risk, high profit. Saboda haka abin iyawa ne, ba kowa da kowa ba ne zai iya yin irin wannan trading ɗin, gaskiyar magana. So abu na farko da za a fara yi shine, duk wani wanda yake buƙata ya yi wannan trading ɗin shine, za a shiga wurin browser kamar yadda muke shiga a kowane lokaci. Kun ga nan dai wurin searching browser ne dama nan. Kun ga idan kuka duba nan za ku ga dala 81. Wannan dala 81 nan duka abin da na samu daga jiya zuwa yau, ba zan ɓoye muku ba. Amma gaskiya kamar yadda nake faɗa a cikin wannan bidiyon, sai mutum ya yi taka tsantsan, sai mutum ya yi taka tsantsan a wannan trading ɗin. Batun samu ana samu, amma idan har ka san ba za ka iya ba, kada mutum ya ce zai yi. Ba wai ina faɗa ba ne saboda in ce a je a yi ba, a'a. Ina faɗa ne saboda waɗanda suke da buƙatan yi kuma suna ganin za su iya yi, za su iya shiga su yi. Amma idan mutum ya san ba zai iya ba, to gaskiya kada mutum ya kuskura, don akwai risk sosai. Ni da na shiga a jiya, duk da ma ban faɗi ba, amma akwai wasu coins ɗin da na siya. Na shiga da Core guda nawa, ina ga ko guda tara ne. To suka zuƙe guda biyar, na dawo da guda huɗu.
To kawai na ga abun ya fara canzawa ne, na siyar, na ƙara swapping, na koma na maida Core ɗina. To amma duk da haka, ai dama duk lokacin da mutum ya shiga kasuwanci yana trading, riba ne yake nema, ba wai don ka faɗi a nan za ka iya samu a nan. Muhimmi dai da dubu nawa ka shiga kuma da dubu nawa ka dawo da shi shine. Don mutum ya faɗi a wuri kaza, amma in ya samu ninkin faɗuwan da ya a wani guri, so kun ga babu asara a nan. To alhamdulillah, gaskiya daga jiya zuwa yau da wannan safiyar na samu riba sosai ƙwarai da gaske. Musamman ma jiya kusan ƙarfe nawa ne ma na fara? Ina ga around ƙarfe 1 haka ko 12 ne kam, na samu kuɗi ya kai kusan 40,000 a jiya kawai. A jiya kawai na samu kuɗi ya kai kusan 40,000. Ɗan ina shiga da Core guda uku, in fito da Core guda shida. In shiga da Core guda huɗu, in fito da guda bakwai. Haka haka dai, saboda ina taking profit. Ba na tsayuwa wa in ce zan yi holding ko menene ko makamancin haka. Saboda wa'innan coins ɗin da suke zuwa akan DEX, suke zuwa wannan ake ɗaura su akan ko blockchain, gaskiya wasu ba su da tabbas, wasu scammers ne. To kun ga da zaran sun zo za su yi ne don su yi attracting mutane, sai su pumping abu. Da zarar an shiga abun, an samu abun da aka samu, sai su gudu. Don haka mutum ya tsaya ya yi, you have to do your own research. Gaskiya kafin mutum ya shiga, ya tsaya ya yi bincike. Akwai risk sosai. Shi yasa na fara yin bayani kafin in fara faɗan komai. Gaskiya a jiya zuwa yau, kamar yadda nake faɗa, na samu riba. Na samu riba ƙwarai da gaske. Na samu kuɗi daga jiya zuwa yau da sanyin safiyar yau ɗin nan kuma da a yanzu da nake a wannan bidiyo. Saboda haka inda za ku fara shiga nan wurin, kamar yadda muke faɗa kowane lokaci, kun ga dai nan wurin browser ne ko? So za ku shiga kan browser sai ku danna. Idan kuka danna, kun ga za su ce a yi searching. To already dama ina da link ɗin. Link guda biyu ne. Akwai Ice Cream Swap, sannan kuma akwai Shadow Swap. An gane? A cikin waɗannan suna kan blockchain ɗin ko dukansu. An gane? So saboda haka za ku yi searching, da zaran kun rubuta wannan address ɗin sai ku danna. Za ku ga komai ya bayyana. A ciki za ku yi trading. Kuma yanda na rarraba Core ɗina, wasu kamar yadda na faɗa jiya, na yi staking wani kaso daga cikin Core ɗina, wasu kuma na sayi coins haka na ajiye saboda trading. Duka dai ina mai da hankali ne saboda mai target price. Target price nake yi da wannan trading ɗin. To a yanda kasuwa take a yanzun nan, bana buƙatan in yi holding ko coins. Ina duba target price ne, duk abun da na samu in sayar, in ƙara dawowa, in cire riban da na samu, in cire ainihin kuɗina, in dawo da riban. Haka dai duk sanda na samu in fita in ƙara shiga. So kamar yadda nake faɗa, idan ka iya ko kin iya, za ku iya yi. Idan mutum yana tsoro, kada ma ya fara. So amma kamar Shadow Swap da Ice Cream da Young Parrot, wayannan guda ukun za ku iya sayan su, kada ku ji tsoron komai. Za ku iya sayan su, su babu damuwa a kansu. Amma dai ya kasance duk sanda kuka samu riba a ciki, ku je ku cire uwar kuɗinku, sannan ku bar ku ci gaba da yin trading da wannan riban da kuka samu. To haka haka dai duk riban da kuka samu idan yayi yawa, ku ƙara sayarwa, ku bar riban kaɗan. Idan ya ƙaru ku sayar, haka za ku ci gaba da yi. Ya kasance dai mutum yana da trading strategies a kasuwa, ba ma kasuwan crypto kaɗai ba. Kowane kasuwancin da mutum yake yi ya zamo yana da trading strategies. An gane? Saboda haka yanzu dama already ina da link ɗin, zan shiga cikin Nan ɗauko link ɗin a yanzu haka. Kun ga link ɗin, ga su nan guda biyu. Ga link na farko Shadow Swap, ga kuma a Ice Cream Swap. To yanzu wanne zan fara ɗauka? Bari mu ɗauki Shadow Swap. Kun ga yanzu na yi copy Shadow Swap. Zan zo in yi paste a nan. Sai ku ƙara duba link ɗin. Kun ga ga yanda za ku rubuta. Ga shi nan, kun gani? A haka za ku rubuta wannan link ɗin. Da zaran kun rubuta, sai ku danna search. Zai buɗe muku. Kun ga zai buɗe muku a nan take. Yana buɗewa, me ya kamata ku yi? Abu na gaba da za ku yi, da zaran ya buɗe, sai ku danna wurin connect wallet a nan. Ya nuna mana connect wallet a nan. Kun ga inda nake nuna muku wannan arrow. So sai ku danna nan ga wallet. So sai mu danna wajen. Kun ga muna dannawa, shikenan, already ya riga da yayi connecting. Ya riga da yayi connecting. To yaya za mu yi? Abun da za mu yi, abu na gaba da za mu yi a nan shine za mu dawo wurin trade. Kun ga nan trade? Gashi nan. To yanzu za mu shiga kan trade mu danna, sai mu ɗan jira kaɗan. To kun ga ya zo kan trade. Kun ga ya zo kan trade. Abun da zan gaya muku a nan, riban da na samu a nan zai ba ku mamaki. Allah, a jiya da dare ne nake ga? Yes, jiya da dare na saka a Core guda biyar a nan. Yanda ake saya dama, idan kuna da Core ɗinku a MetaMask, waɗanda suka yi da ra'ayin yi, to ku je ku yi undelegating Core ɗinku, wani kaso daga cikin Core ɗinku, ko kuma ku yi undelegating Core ɗinku gaba ɗaya. Idan ku yi undelegating, bayan ya dropping a cikin wallet ɗinku na MetaMask, sai ku ƙara delegating wani abu. Sai ku shigo da wanda kuke buƙatan za ku yi trading da su. An gane? To, already kun ga nan dama ina da Core ɗina, yanzu ina da Core 27 a nan. An gane? So, a wannan, to, a jiya kun ga nan, idan yanda za ku yi ku saya, idan za ku sayi wannan Shadow Swap ɗin, kun ga nan wurin? Kun gan shi nan? To nan za ku danna. Kun ga yanzu ya juya, Core ya koma sama, Shadow ya koma ya dawo ƙasa. To yanzu idan ina so in sayi Shadow na nawa, na Core guda ɗaya ne ko guda biyu ne ko kuma Core guda uku. To yanzu kun ga a nan inda aka rubuta max, maximum, idan duka Core ɗin nake buƙata. Idan duka Core ɗina zan sayi Shadow ko, sai in danna nan wurin maximum. Kun ga duka Core ɗina 27, ga Shadow da za a bani. To amma a yanzu sai in ce idan kuma na ce ba duka ba fa, misali idan na ce kun ga nan, idan na ce ba duka zan saya ba, sai in rage in dawo duka in goge. Dawo da arrow. To, kun ga na goge duka gaba ɗaya. Na goge duka gaba ɗaya saboda ba duka nake so in saya ba. To sai in sa kamar Core guda ɗaya. Kun ga na sa Core guda ɗaya. Kun ga abin da za a bani guda takwas. An gane? To idan na ce kuma zan ƙara canzawa har yanzu, idan na ce zan ƙara canzawa har yanzu, misali sai in ce Core guda biyu. Kun ga ga abin da za a bani. Kun ga ga amount ɗin da za a bani. To, a jiya na saka Core guda biyar. Na saka Core guda biyar. Amma wallahi guda biyar ne na saka? Yes, guda biyar. Sai da ya min times two. Da na saka Core guda biyar, kawai yau da safe ina shiga sai na ga riba na, na samu Core guda 16. Amma Core guda Biyar kawai na saka, na ga Core guda 16 na samu. To da na samu Core guda 16, a take na shiga nan wurin. Kun ga nan? To sai na shiga wajen. Ina shiga a nan ƙasa, misali, bari in rubuta wurin. To kun ga yau da safe ina shiga kawai sai na ga Core guda 16. Dama na zo da guda biyar. Babu wani ɓata lokaci, ban tsaya ɓata lokaci ba, kawai sai na danna kan swap, na dawo kan swap, na danna wajen. To amma bayan na yi haka kawai na cire Core ɗina, kun ga na samu riba. Riban Core 11 na samu. Dubu nawa kenan? Sai a lissafa. Kusan 3,000, 3,000 times 11. Kun ga kuɗi ne mai yawa ai ko? To a jiya kawai kenan, jiya da dare na shiga, yau da safe na fita. Bayan na fita, na ƙara shiga yau ɗin. Sai na ƙara dawo da Core guda shida. Yanzu haka yana, sai na ƙara shiga da Core guda shida. Bari in nuna muku. Kun ga da wannan Core ɗazun kenan, bayan na cire abun da na samu sai na dawo da Core guda shida na ƙara shiga. To yanzu za mu duba Core ɗin ya ƙaru ne ko kuma ya ragu. Sai mu dawo nan mu canza. Kun ga nan wurin? Idan ina so in tabbatar da Core ɗin ya ƙaru ko ya ragu, to ga inda za mu danna nan wurin, kun gan shi nan? Sai in danna sai ya canza. Kun ga Core ya dawo ƙasa, shadow ya koma sama. To ya za a yi in tabbatar da Core ɗina ya ƙaru ko ya ragu a yanzu? Yanda za a yi in tabbatar da Core ɗina ya ƙaru ko ya ragu, kun ga wurin maximum ɗin nan, shi zan danna. Zai nuna min Core ɗina ya ƙaru ko ya ragu. Tunda dai da Core shida na dawo na shiga, yanzu bari in danna wurin maximum. To kun ga, na danna wurin maximum, kun ga ya nuna min Core guda shida na da na shiga da su. Ga su a nan. Dama da Core guda shida na shiga, kun ga yanzu ya ƙaru da 6.2. Kun ga yanzu haka yana ta ƙaruwa a hankali. Gaskiya riban da na samu a jiya yana da yawa sosai, ba kaɗan ba. To kun ga yanzu, a yanzu haka yana 0 wai 6.2, 6.2. Kun ga yanzu na samu 6.2 Core. Yanzu haka ina da target price ɗina. Ƙila idan ya je Core guda takwas ko tara, a take zan yi swapping. Kun ga nan inda aka rubuta swap. Kun ga nan inda aka nuna swap? To sai ku danna. Idan kuna son ku yi withdraw, ko da yake zan gwada a yanzu, zan ƙara dawowa. Kun ga yanzu na samu 0.1 ba. Kuma kada ku manta, balance ɗina yana Core 27, ko ba haka ba? To yanzu na samu 0.2, wai 6.2 Core. Kun ga riban da na samu a wannan guda biyun kenan. Point 2 na samu. Na samu 6.2 Core, na samu ɗan kaɗan. Kun ga yanzu yana raguwa saboda yanayin market. An gane? So yanzu yanda zan nuna muku idan mutum ya samu riba ya za a yi. Kun ga yanzu dai da Core shida na shiga, amma na samu 6 point. To kun ga yanzu ya ƙara ƙaruwa. Ba abun mamaki ba ne harbawa guda da idan ya harba ya je guda tara ko 10. To kun ga idan mutum yana ciki, amma duk sanda za ku irin wannan trading, in dai kuna buƙatan target price ba holding ba, to ku kasance a cikin MetaMask ɗin time to time, kamar bayan minti 10 mutum ya ƙara dawowa ya shiga, ko bayan minti 5 ko awa 1 mutum ya zo ya shiga ya duba yanayin tashinsa da saukansa. An gane ai. Amma fa in dai irin wannan trading ɗin ya kasance wayanka akwai caji ko wayanki akwai caji, ya kasance kuma akwai wuta, wutar lantarki. Saboda gaskiya cajin mutum zai ƙare da wuri irin wannan. Amma ya kasance wayan mutum yana riƙe caji. An gane? To kun ga yanzu yana sauka, yana ƙaruwa.
Ya danganta da yanayin kasuwa. To yanzu kun ga zan siyar tunda dai na samu riba ɗan kaɗan, ko ba haka ba? Ba a raina kaɗan, kaɗan mai yawa. To yanzu zan yi swapping. Kun ga yanzu zan siyar. Zan siyar da abuna. Kun ga yanzu zan siyar da abuna tunda dai na samu a 6.2, dama da guda shida na shiga. Kun ga nan wurin accept. To zan danna wajen. Ina dannawa zan yi ƙasa nan wurin confirm. Amma wani lokaci idan mutum ya zo yin swapping, kun ga nan wurin slippage tolerance ɗin nan, wani lokaci zai ta nuna wa mutane error haka, zai ta nuna wa mutum error. An gane? To sai ku shiga wajen, sai ku danna wajen, ko kuma na wurin 0.5 ɗin nan percent. Ok, ba wajen ba ne. Idan ya nuna muku haka, idan kuka danna ya ta nuna muku error, za su ce sai kun ƙara slippage tolerance. Sai ku dawo, sai ku yi baya. Gashi nan, kun ga nan a slippage tolerance, sai ku yi baya, sai ku dawo nan. Kun ga nan wajen? Kun gan shi nan inda ina nuna muku da arrow, sai ku shiga. Idan kuka shiga nan ƙasa, sai ku yi ƙasa. Akwai inda ake nunawa dai. Ok, to wannan dai bai nuna min ba. Bai ba wani damuwa. A shadow swap bai nuna min ba, amma a ice cream idan muka je zuwa anjima, idan muka shiga na ice cream, zan nuna muku yadda abun yake. To idan ya nuna muku a wurin ice cream za ku canza, amma yanzu a shadow swap bai nuna mana ba. So yanzu kun ga dai 0.6.2 na samu ko? To yanzu zan sayar tunda dai an samu riba. Zan nuna muku yadda ake yi. Don nunawa ne, saboda na nuna muku yadda mutum zai saya, sannan na nuna muku yadda za ku sayar. Yauwa, duk da ma dai yadda za ku sayar ɗin, misali na ƙara juya shi, kun ga yanzu nan ko ne ko? To a yanzu misali nan muna da shadow swap, na riga da na sayi shadow swap ko? Na riga da na sayi shadow. To idan zan ƙara sayan wani coins ɗin, kun ga yanzu ga su nan, a nan za a yi ta listing ɗinsu. Kun ga yanzu ga wani wai nan a nan a Love God. To wannan na ga wannan contract address ɗin, so amma bana tunanin legit ne. So ga wani a nan a WCO Rapco, so shi ma za ku iya saya. Kun ga yanzu idan za mu sayi wannan, sai in danna kan shi. Kun ga idan na danna, sai in dawo in goge wannan rubutun gaba ɗaya, wannan numbers ɗin. To kun ga idan zan sayi wannan, kun ga idan zan sayi a Rapco, zan sa ko guda ɗaya. So kun ga anan ya ƙi yiwuwa, ba zai yiwu ba ta nan, amma ta can ta ice cream zai yi. So yanzu dai za mu swapping shadow zuwa ko dangane da abun da muka samu. Yauwa, ɗazu na ce sai a danna maximum ba na, saboda gaba ɗaya zan siyar. To kun ga dama na shiga da ko guda shida, na samu 6.2. Ɗazu ya je, sai da ya je 6.4, kuna gani ai. To sai in shiga swap. To ga nan wurin confirm swap. To kun ga ma ya ƙaru. Wow, kun ga ya ƙaru sosai. Bari in yi sauri kafin ya canza. So kun ga bari mu jira network ɗin. To.
Kun ga yanzu to kun ga ni ma ya sake nuna min wannan slippage da nake magana ɗin. Ya ƙara, dole sai na ƙara shi. Wataƙila kuma wancan ya ragu. Wannan slippage ɗin haka yake yawan nuna wa mutane wani lokaci. Yauwa, so kun ga dama yadda na gaya muku. Yanzu na je zan sayar, sai suka nuna min sai na ƙara wannan slippage ɗin. To kun ga yanzu na mai da shi 1. Da yana 0.5, yanzu na mai da shi 1. Bari mu gani, na yi back. So bari mu je. A yadda ya je 6.4, amma ya zo ya sauka. Yanzu yana 6.5. To kun ga yanzu wani sauri. To kun ga yanzu ya karɓa. Sai in yi ƙasa. Kun ga wurin confirm. Kun ga dai yanzu duka ba wani faɗuwa, na samu riba. In dai irin wannan ne ya fi wannan delegating ɗin. Kuma ba wai na ce kada a je a yi delegating ba. Kun ga yanzu na riga da na sayar, na samu riba kuma. To a irin wannan trading ɗin a rana mutum zai iya samun ko 5, ko 10, ko kuma ko 20, 30, 40 ma, kai har 100, har 200 ana samu a irin wannan a rana. Ko a cikin awa 5 ko awa 3 mutum zai iya samun wannan Core ɗin. Ya danganta da yanayin yawan Core ɗin mutum. An gane? To yanzu na riga da na sayar. Na yi kuma bai tafi ba fa. Na yi bai tafi ba. Ban san me matsalan ba. Bari in sauri dai. Ɗazun na yi bai tafi ba ne. Transaction ɗin bai yi ba ɗazu. So ko network ne? To yanzu kun ga na yi, bari zan yi add, zan danna nan add Core to wallet. To amma wannan ba dole ba ne sai na yi adding. Ba dole ba ne sai mutum ya yi adding, amma yanzu dai na yi. So har yanzu fa bai yi ba. Na ga har yanzu yana nan a yanda yake. Ban san me damuwan ba. Ya kamata a ce kuma ya yi. Yana danna confirm. Wannan sau biyu ina gwadawa amma ya ƙi. Ban san me problem ɗin ba, ko network ne? To. Yauwa, so kun ga yanzu ya yi. Kun ga dama ko ɗazu Core ɗina yana 27 ne available balance ɗin. So kun ga yanzu kuma ya dawo 34. Kun gane? Yanzu na sayar da Shadow ɗina, yanzu Core ɗina ya dawo. Yanzu idan muka koma cikin MetaMask, kun ga Core ɗina ya ƙara ƙaruwa, yanzu ya dawo $100. Yanzu bari mu dawo cikin wallet. Shin zan ga Core ɗina? Kun ga ga Core ɗina ya zamo 34. Gaskiya ana samun riba sosai.
A wannan trading ɗin. Amma kuma kamar yadda nake faɗa, yana da risk, yana da high risk gaskiya. Idan mutum ya san ba zai iya ba, kada ya shiga. Idan kuma mutum zai iya, to ya kasance kana cikin MetaMask. Idan ya ƙaru, ka sayar. An gane? Ba a maganan holding a nan saboda project ne da suke zuwa suna ɗaura wa coins ɗinsu akan blockchain ɗin Core. Don haka akwai na ƙarya, akwai na gaskiya, akwai fake scam kenan. Za a iya damfarar mutane a gudu. So yanzu mun gama da Shadow. Idan kuma kun ga yanzu na sayar, zan ƙara saka Core guda shida. Kun ga yanzu na samu 2 kenan, na samu 0.2. Kun ga na samu riba ai. To zan ƙara mai da wannan guda shida idan ina so, sai in ci gaba da trading ɗina. Kun ga yanzu za ku ga a ƙasa, ba za ku ga wannan Shadow ɗin ba. Kun ga yanzu na riga da na sayar da shi zuwa Core. Wa'innan duka da kuke gani na siya ne tun jiya. Da su na ta trading, na ta samun riba kuma alhamdulillah. So yanzu bari mu ƙara shiga a wurin browser ɗin. Yanzu zan ƙara saka Core guda nawa? Misali guda shida. Sai mu danna nan wajen. To sai in saka Core guda shida, misali 6, ba maximum ba. In na sa maximum kan ai ina nufi duka gaba ɗaya ne. So yanzu kun ga na ƙara saka Core guda shida. Zan sayi Shadow. To kun ga yanzu na danna swap. Kun ga yanzu dala 17 kenan. To kun ga yanzu gaskiya mutum zai iya, za a samu riba sosai. A rana za ka iya tashi da 20,000, 30 haka, kai 40 ma mutum zai iya samu. Kamar yadda na gaya muku, a jiya zuwa yau na samu fiye da haka. Duk da ma ina zuwa a nan kenan, banda wasu Core ɗin da na yi swapping zuwa USDT na je ina trading. An gane? Saboda haka abun da ya sa kuma ban yi wannan magana a group ba, saboda da yawa mining suke yi, ba wai harkan crypto suka sani ba. To kun ga idan mutum na zo na tsaya na ce zan ga mutane gashi gashi, mutum ya je ya saka Core ɗinsa da ya mining shekara ɗaya ko wata da watanni ya zai asara, ai ban kyauta ba. To saboda haka ba wai wannan ina ba da financial advice ba ne, ba financial advice ba ne nake bayarwa. Don haka mutum ya san yadda zai yi. So yanzu ba no need a ce wai sai na yi add Shadow to wallet, kawai zan yi close, ba dole ba ne. Kun ga yanzu na ƙara siyan Shadow. Kun ga yanzu ga balance ɗina guda 50. Kun ga yanzu Core ɗina ya zamo 28.08. So wannan kenan, mun gama da Shadow. Duk sanda kuma kun ga yanzu Core ɗin shine a sama. To duk sanda zan duba idan Core ɗina ya ƙaru ko bai ƙaru ba, sai in danna nan wajen. Na danna. Kun ga yanzu Core ɗin ya dawo ƙasa. Sai in danna nan wajen wurin maximum, wurin Shadow ɗin. Kun ga yanzu har na samu riba. Ku duba don Allah, yanzu yanzun nan na saka, kun ga na samu 6.3, kuma zan iya fita a yanzu haka. Gaskiya ana samun alkhairi sosai. Wannan shine irin wai the biggest, the first, na manta dai abinda Core suka faɗa. So kun ga wa'innan project ɗin da suke kan blockchain ɗin Core, gaskiya ana ta samun alkhairin. Don haka duk wani wanda yake da Core da yawa ya je ya gwada wannan trading ɗin, wallahi za a samu alkhairi sosai idan mutum ya iya fa, kuma ya kasance kana cikin MetaMask ɗin. An gane? Sai kuma yanzu idan kuma za ku duba idan wani project suka zo suka ƙara shiga a wurin Shadow nan, za ku danna wurin Core ɗin nan. In akwai wani project da ya zo, za ku gan shi ko a ƙasa ko a sama haka. An gane? To mun gama da wannan. Wannan kuma duk sanda mutum ya yi swapping, za su na ba mutum USDT kaɗan kaɗan, ko kuma mutum ya tura USDT daga exchange ya zo ya yi ta trading da wannan USDT. An gane bayanin? A wannan kenan. So mun gama da Bayani a Shadow. Sai kuma Ice Cream. Sauran wancan project da yawa ɗin wanda na nuna muku ɗazu a wallet, ga su nan. Ga wallet. Wayannan masu yawa nan duka a wurin Ice Cream suke. A nan ne ma bayanin yake. So yanzu Ice Cream za mu shiga, sai ku dawo nan ƙasa wurin inda aka rubuta two ɗin nan. Sai mu ƙara mu danna wurin kan plus ɗin nan. Kun ga yanzu mun danna kan plus. To yanzu zan je in ɗauko link ɗin a Ice Cream. Zan je in ɗauko link ɗin Ice Cream Swap. To ga shi nan shi ma. Ɗazu mun ɗauko na Shadow ba? Shadow Swap. Ga na Ice Cream Swap. To yanzu shi za mu copy. Kafin copying shi, ku duba ga yanda yake. To ku tabbata kun rubuta haka. To yanzu mun copy link ɗin Ice Cream. Za mu koma cikin MetaMask. To yanzu ga wurin browser a nan. Sai mu danna search. Gaskiya jiya na samu Core da yawa sosai har ga Allah. To kun ga yanzu shi ma ya nuna mana, sai mu danna kan connect wallet. Kuna dannawa shikenan kawai za su nuna muku a MetaMask. Shikenan ya ma connecting, ya zama automatic. Sai mu dawo nan wurin trade, sai mu danna. Wannan yanda ake swapping kenan. Bari zai zo. So kun ga yanzu ya zo. Dama Core ɗina yana nan dama. To kun ga yanzu ya nuna mana ga ainihin Core ɗina yanzu 28. Na ta rarraba Core ɗina fa wurare daban-daban, kuma ina ta trading. Saboda haka sai dai kawai na delegating shi ya fi yawa. Wanda na delegating shi ya fi yawa. Saboda shi ba faɗuwa ba ne, sai dai a yi ta ƙara wa mutum. An gane? So yanzu kun ga nan ma kamar irin wancan bayanin da na yi dai, haka nan ma yake. Bayanin da na yi a Shadow Swap, haka bayanin yake a wannan a Ice Cream Swap. An gane? So amma yes, babu wani bambanci. To kun ga yanzu misali a Shadow, a Ice Cream su ma akwai coins ɗin da na sissiya. To idan zan duba su a nan, kun ga nan wurin ice nan, shi ban saye su ba, ban da coins ɗin Ice Cream tukuna, ban saya ba, amma zan saya insha Allah. Yanda na nuna muku yanda kuka na sayi Shadow ɗazu. Ok, yanda na sayar da Shadow ɗazu kuna gani, haka kuma na ƙara sayan Shadow kuna gani, haka za ku yi a nan ma idan za ku siya. To yanzu akwai waɗanda na siya jiya da kuma yau da safe. To sai mu shiga nan wurin Ice Cream nan, sai mu danna. To kun gan su nan, na Ice Cream sun fi yawa. Coins ɗin da aka ɗaura akan Ice Cream sun fi yawa sosai ƙwarai akan na Shadow. Shadow kamar guda biyu ne kawai. So kun ga nan akwai Ainu KuCoin, sannan kuma akwai Zilla, sannan ga USDT Ice Bridge, ga Koshiba, Kokin. A Kokin gaskiya jiya na samu alkhairi sosai a Kokin, saboda zan iya cewa a Kokin na samu aƙalla ko kusan 10 idan bai fi ba ma. A jiya kawai, a jiya kawai na samu ko kusan 10 riban da na samu a wurin Kokin a jiya. A Unicoin shine na samu a faɗuwa. To na shiga da ko guda tara kamar yadda na faɗa, amma da guda biyar na tsira daga baya. So duk da haka dai ban faɗi ba. Gaskiya riban da na samu ya fi faɗuwan da na yi. Na samu riba sosai. Dama muhimmi shine, ko in ce muhimmanci dai shine da dubu nawa ka shiga kuma da dubu nawa ka dawo. To kun gani, dan na saka a nan na samu faɗuwa, wani gurin kuma ya ninka min. So kun ga babu maganan faɗuwa a nan. An gane? To kawai daga baya na zo na ajiye musu guda ɗaya.
Bayan na cire wa'incan ɗin, na dawo da guda ɗaya. So kun ga wannan guda ɗayan in ya jawo min guda biyar ko 10, abun da na faɗi a faɗuwan da na yi ya sake dawowa. An gane? Sannan kuma ga wani a nan, duka dai duk wanda kuke so za ku iya siya, amma akwai high risk kamar yadda na faɗa, akwai asara sosai fa ƙwarai da gaske. Mutum ya yi taka tsantsan, wasu ƙarya ne, saboda haka mutum ya tsaya ya yi bincike. Amma kun ga waɗannan da nake faɗa, ice cream ɗin nan za ku iya siya ku yi holding. Haka kuma a Young Parrot ɗin nan shi ma za ku iya siya. Young Parrot shi ma za ku iya siya, sai kuma ice cream, sai kuma wannan Shadow ɗin za ku iya siya. Amma kun ga yanda Shadow ya bani riba, idan kuka siya kamar bayan wasu awanni, kamar yanzu idan kuka saka, kuka shiga da ko 10 ko 20 haka ko 30, za ku iya zuwa ku tarar da ko 40 ko 50. Zai iya faruwa. Tunda dai jiya ban yi tunanin hakan zai faru ba, ko guda biyar na shiga da shi, amma na zo na samu ko 16. Ai na samu riba dubu nawa kenan. To ba wai iya ko kaɗai ba, ba wai iya Shadow kawai ba, duka wa'annan da kuke gani dukkansu na samu riba. Dukkansu na samu riba a jiya zuwa yau. To ga su nan, sai ku zaɓi wanda kuke so ku siya. To yanzu kun ga a wannan na saye shi shi ma jiya. A yau kai na siya. Bari mu shiga in ga ya ƙaru ko bai ƙaru ba. Tunda ko yana ƙasa, bari in shiga wurin maximum sai in ga nawa ya ƙaru. So kun ga yanzu bai ƙaru ba saboda na shiga da ko guda biyu, yanzu yana 0.5 ko. Kun ga yanzu ya yi ƙasa. To idan ya tashi ya bani riba yanzu, ko ɗina idan ya zama guda uku zan sayar saboda na samu riban ko guda ɗaya. To bari in ƙara duba sauran su ma in ga ya kasuwar take ciki. Bari in shiga Zillan nan in ga ya ƙaru ne ko yaya. So kun ga na shiga, bari mu shiga wurin maximum in ga nawa zai bani. Wannan kada ku damu da wannan 5 ɗin. Bari mu shiga maximum. A masha Allah, Zilla shi ma ya bani riba don da guda ɗaya, da ko guda ɗaya na shiga. Kun ga yanzu na samu 0.1. To sai wanne kuma? Shikenan da iya su ne ko? Ok, akwai Kokin. Kokin ne ko? Yes. Bari in shiga Kokin in gani. In ga shi kuma nawa ya bani. Kokin shi ma ya yi ƙasa. Na shiga da ko guda ɗaya, amma yanzu yana 0.8. Ba abun mamaki ba ne a an jima in ga ya zamo ko guda uku. So kun gani? Saboda haka sai mutum ya yi taka tsantsan da wannan trading ɗin. To kuma kun ga yanzu idan mutum zai duba riban ko ɗinsa kenan, idan kuma mutum zai saya, ku tabbatar ko ne a sama. Idan saya za ku yi, ku tabbatar ko ya koma sama, coins ɗin kuma sun zamo ƙasa. Idan kuma za ku duba riban da kuka samu, ku tabbatar da ko ya dawo ƙasa, coins ɗin sun koma sama. An gane abin da za ku kenan. Kuma wurin canzawan ga inda za ku canza, wannan na tsakiyar nan za ku danna. Kun gane? Ehe. To saboda haka kuma duk sanda za ku yi swapping, in suka nuna muku wurin slippage ɗin nan, slippage tolerance, idan ya ta nuna muku error lokacin da za ku yi swapping, sai ku danna na ku shiga nan wurin. So kun gani? Nan wurin setting ɗin nan za ku shiga. In ku danna wurin setting, sai ku dawo ƙasa. Kun ga nan, a jiya da na zo yin swapping, sai da na saka shi a 42%. Na sa 20 bai yi ba, na sa 30 bai yi ba, na sa har sai da na kai shi 42% kafin ya bar ni. Kuna saka 42% sai ku dawo nan, shikenan, sai ku danna back. Already ya riga da ya hau. Sai to da na saka 42% sai ya bar ni na yi swapping ɗin. Kun ga ga wurin 42% ɗin a nan. To Duk sanda suka nuna muku wannan error, sai ku yi sauri ku canza in za ku yi swapping. An gane? Wannan kenan duka wanda za su iya. To kun ga menene? Ok, yes. Idan za ku sayi coins, to ya zamo ko ya koma sama. Yanzu misali, to idan suka ƙara adding, ba iya waɗannan ba? Waɗannan ba ga su nan ba, ba ga su nan ba. To zai yiwu zuwa anjima a ƙara adding wasu sabbi, mu ga wasu sunaye daban sun fito. To idan hankalinku ya kwanta game da waɗannan sabbin coins ɗin da aka kawo, sai ku siya. Idan kuma hankalinku bai baku ba, bai kwanta muku ba, kada ku siya. Don wasu risk ne. Har yanzu wani lokaci za ku ga sabon coins ya fito, amma ba za ku ga, ba za a yi adding ɗinsu a nan ba. To duk wanda ba yi adding ɗin shi a nan ba, gaskiya ka tsaya ka yi bincike a kan shi. Waɗanda za a ce adding ɗinsu za ku yi shine kamar a ce za a ba ku contract address na wannan coins ɗin, ko in ce na wannan project coins ɗin. Idan aka ba ku, yaya za ku yi? Misali, ga wani a nan jiya da na yi shi, shi ma ya bani riba, amma yanzu na gama na yi trading har na goge shi. Yanzu kamar Tico ɗin nan, wannan gashi nan Tegako, jiya ya bani riba, to na gama na yi trading sai na goge shi. Yanzu kun ga, ga CA ɗin shi. CA shine ana nufin contract address. Yanzu bari idan za mu yi adding ɗin shi, yaya za mu yi? Kun ga yanzu na copy, zan yi copy na wannan address ɗin. Kun ga yanzu ga address ɗin, na yi copy shi. To sai in dawo cikin MetaMask. Sai in dawo, yanzu na shiga cikin MetaMask. Kun ga MetaMask ko? Baya saurin buɗuwa wallahi. So kun ga yanzu na shiga cikin MetaMask ya buɗe. Sai in shiga wurin Koken. To kun ga na shiga wurin Koken. Yaya zan yi? Kun ga inda suka ce search name or paste address. To yanzu zan paste address a nan saboda zan adding wannan token ɗin, tunda dai babu shi a nan. To yanzu zan adding ɗin shi. So kun ga yanzu na yi paste, zan yi adding. To so kun ga gashi nan ya bayyana. Ok, ɗazu na saka shi ma, yanzu ya bayyana. To sai in danna wajen. Amma ku tunda duk wanda bai taɓa adding ɗin shi ba, kuna sakawa a ƙarshe za su nuna muku ku yi confirming, ku yi adding ɗin shi, ku yi connecting ɗin shi da MetaMask, shikenan sai ku yi connecting. Amma idan kun gama fa, ku sauke shi. Idan kun gama kun cire Core ɗinku, kun yi trade, ku sauke shi. To kun ga yanzu gashi nan Tico, sai in shiga in yi adding. Ok, already dama yana nan, so ban goge shi bane nake ga. To kun ga yanzu misali a wurin, to idan kuka gama, in kuna so ku goge fa, yaya za ku yi? Idan kuna so ku goge a irin wannan address ɗin su yi ta taruwa a cikin wayanku, kun ga nan wurin, idan suka taru da yawa a cikin wayanku, ya za ku yi goge? Kun ga wurin manage token, sai ku shiga wurin. Kuna shiga za ku ga list, za ku ga token a nan, sai ku dawo wurin token. So kun ga idan ina so in goge, akwai na wannan Unicoin ɗin nan da ke ina da Core guda ɗaya a ciki. Da ban da komai, zan danna wurin cancel ɗin nan sai in cire shi kawai. An gane? Ko kuma in shiga wurin nan wajen clear all. An gane bayani? Wannan shine hanyoyin da za ku bi ku yi swapping Core ɗinku zuwa wa'innan coins. Idan ya ba ku riba, sai ku ƙara swapping wannan coins ɗin to Core ɗinku. An gane? Ku yi target price dai, ku yi taking profit. Shine wannan shine hanyar da za ku bi ku ta samun riba a hankali kaɗan kaɗan dangane da wannan. Kamar da na faɗa, mutum zai iya samun 10,000, 15,000, 20,000, 30, 40, 50.
Amma ya kasance mutum ya tsaya ya yi bincike kafin ya wannan. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu sa'a. Sai kuma maganar yadda za a yi providing liquidity shine bidiyon da za mu yi a gaba. Dama na ce abubuwan da za su biyo baya su ne yadda za a yi swapping da providing liquidity da yadda mutum zai sayar da Core ɗinsa zuwa exchanges idan yana da buƙata. An gane? To, don haka ba wai mutum zai je ya ci gaba da holding abu ba. In akwai wani opportunity da aka kawo, to a yi sauri a je a yi, a samu wani abu. An gane? Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya sa Core ya je farashin da ake kyautata zato. Allah, duk da ma ana ta samun alkhairi sosai, muna kyautata zato sosai ko zai ƙara ba da mamaki a duniyan crypto. To, idan duk sanda kuka saya, sai ku dawo nan wurin three column ɗin nan, sai ku danna, sai ku dawo cikin wallet. Kuna dawowa cikin wallet, duk abun da kuka saya za ku gan shi a wurin. An gane? To, idan za ku sayar, sai ku ƙara dawowa wurin browser. Already sai ku shiga wurin browser, ko kuma ku ƙara, idan kun goge kuma sai ku ƙara searching wannan ice cream swap dot waye waye, sai ko kuma shadow swap ɗin. Na nuna muku yanda address ɗin yake, ko kuma ku dawo nan wurin, za ku gan shi already, za ku ga wannan address ɗin da kuka saka. An gane? To, sannan kuma yanzu misali idan na ce, kun ga za ku ga transaction ɗin da na yi ta yi tun jiya wurin activities, activity. Kun ga yanzu nan, ku duba transaction ɗin da na yi ta yi tun jiya. Ku duba fa. Ku duba transaction ɗin da na yi jiya fa. Kun gani? Duka wannan trading ne na yi ta yi. Duka wannan trading ne na yi ta yi jiya. Kai, alhamdulillah. Saboda haka kuma sai ku yi transaction ɗin yana da yawa sosai. Wannan a iya jiya kawai. A iya jiya kawai. So kuma za ku iya shiga ta cikin browser. Za ku ga duk wani transaction da kuka yi za a nuna muku, saboda ba za a ɓoye mutum. Ina yake ne haka? Duk wani transaction da mutum ya yi za su nuna. Ok, ina ga nan wajen wurin wallet ɗin nan. Yauwa, so kun ga wurin wallet, kun ga recent transactions. So yanzu idan na shiga, za ku ga dukkan transaction ɗin da na yi ta yi. Kun gani? Duk transaction ɗin da na yi daga jiya zuwa yau, duka gashi nan a history. Kun ga transaction, kun gani? To ga su nan dai. Saboda haka ga hanyar da za ku bi, ko in ce hanyoyin da za ku bi ku yi wannan trading don ku samu riba. Allah ba mu sa'a, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma a ci gaba da ankara dai, don project da dama suna nan suna ta zuwa, ba iya waɗannan kaɗai ba. Kamar yadda na faɗa, za ku ga zuwa anjima a ƙara adding wasu. To idan duk waɗanda aka yi adding su ne na asali, waɗanda kai tsaye direct an yi adding ɗinsu through wa'innan ice cream ɗin da kuma shadow swap. Amma wanda dai za a baka contract address a ce ka yi adding, to fa a yi hankali sosai. An gane? Wannan kenan. Kuma kamar yadda na nuna, komai iri ɗaya ne da wannan, da kamar yadda na yi bayani a cikin a wurin shadow swap, haka ice cream ɗin ma duka iri ɗaya ne bayanin. Saboda haka mutum ya tsaya ya kalli bidiyon ya natsu. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Gaskiya ana ta kwashewa tun jiya, ko in ce tun shekaran jiya. Amma mafi yanda aka yi ta trading ɗin da yawa daga jiya ne, tun jiya aka fara, an samu alkhairi sosai, don ni ma na samu. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Sannan za mu ƙara raba ƙafa dai har yanzu. Amma kada dai mutum ya missing delegating, don delegating kusan shine komai. An gane?
A yi delegating. Idan aka samu riba a ko ya tashi, a cire wani abu a yi wato wani kasuwancin dai. An gane? Ko kuma a siyar yadda mutum yake buƙata. Don cikin Core ɗina, 25% ɗina, kashi 70 duka, ko in ce 80 a delegating na saka. Wasu kuma na yi swapping zuwa USDT, na sayi wasu coins saboda ina trading. Haka Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Salamu alaikum.